A rana irin ta yau, 27 ga watan Fabrairun 1903, aka yi yaƙin Kwatarkwashi, wanda ya zama wani babban mataki a mamayar da Birtaniya ta yi wa arewacin Najeriya. Yau shekaru 122 kenan da wannan gagarumin yaƙi, wanda ya taka muhimmiyar rawa wajen rage kaifin ikon kalifancin Sokoto tare da tabbatar da mulkin mallaka a arewacin Najeriya. Wannan yaƙi ya faru ne a Kwatarkwashi kusa da birnin Gusau a jihar Zamfarar yanzu, lokacin da dakarun kalifan Sokoto suka yi ƙoƙarin hana Birtaniya ci gaba da mamaye yankin. A lokacin, mulkin mallakar Birtaniya na cikin jagorancin Frederick Lugard yana fafutukar ƙwace ikon arewacin Najeriya bayan da suka karɓa Kano a farkon watan Fabrairu. Sarkin Kano Aliyu Ibn Abdullahi Maje Karofi, wato Aliyu Babba, ya gudu zuwa Sokoto domin neman taimako da sake tattara dakarun Kalifan. A Kwatarkwashi, dakarun Kalifan da makaman gargajiya irin su takuba, mazugi da bindigogi masu ƙarewa sun fuskanci sojojin Birtaniya masu amfani da makaman zamani da manyan bindigogi na Maxim. Duk da ƙoƙarin da suka yi na kare yankinsu, ƙarfin makaman Turawa ya rinjaye su, inda suka sha mummunar kaye. Yaƙin Kwatarkwashi ya zama wata alama ta ƙarshen kalifancin Sokoto wanda ya fara daga juyin juya halin Shehu Usman Dan Fodiyo a 1084. Bayan wannan yaƙi, babu wata babbar rundunar da ta iya dakatar da Turawa, wanda hakan ya baiwa Birtaniya damar karɓa ikon Sokoto a ranar 15 ga Maris ɗin 1903. Domin sauƙaƙe mulkin mallaka, Birtaniya ta kafa tsarin indirect rule, inda suka bar sarakunan gargajiya su ci gaba da mulki amma ƙarƙashin ikon Turawa. Wannan tsari yana da tasiri har yanzu a wasu sassan Najeriya, duk da cewa ba a fiye ambaton wannan yaƙi ba, amma yana da tasiri a tsarin mulki, siyasa da al'adu a yawancin jihohin arewacin Najeriya. Hafsat Abubakar Adam, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.